Wani bawan Allah ne, Allah Maɗaukakin Sarki ya azurta masa ‘'ya'ya mata ɗaya har guda shida. ‘Ya'ya mata ɗaya har guda shida Allah Ta'ala ya azurta shi da su. So sai matarsa ta yi ciki na bakwai, ta ciki karo na bakwai, to tana wato naƙuda, to sai shiga cikin baƙin ciki da takaici. Shi wannan mutumin yana ta addu'a, Allah sa da namiji za ta haifa masa, baya son ya mace, yana ta baƙin ciki. So matarsa kuma tana fama da naƙuda, kawai sai bacci ya kwashe sa. Da ya kwanta sai ya mafarki, ya mafarki sai ga ƙiyama ya tsaya, gashi an yi tashin alƙiyama, mala'iku sun kama su sun yi wuta da shi, mala'iku sun kama su sun yi wuta da shi. Kar ku manta, wuta na da ƙofofi nawa? Ƙofofi bakwai. Allah Ta'ala ce laha sab'atu abwabin likulli babin minhum juz'un maksum. To mafarki ga kiyama ya tsaya, an kama su an yi jahannama da shi, an yi wuta da shi. To wuta kuma na da ƙofofi bakwai. Yacin da aka zo ƙofa na farko za shiga da shi ta wannan ƙofan, sai ga ‘yarsa mace babba ta zo ta tsaya a ƙofar, ta ce ta hana mala'iku shiga da shi ta wannan ƙofar. Mala'iku suka yi yadda za su yi su shiga da shi ta wannan ƙofar, amma wannan ‘yar nasa ina, ta hana su, ya gagare su shiga ta wannan ƙofar. Sai suka yi ƙofa na gaba da shi. Ana zuwa ƙofa na gaba, sai ga ‘yarsa ta biyu, ita ma tana tsaye a wannan ƙofa ɗin. Ba yanda mala'iku ba su ba don su shigar da shi wuta ta wannan ƙofan, ‘yar nasa ta hana su. Suka ta ƙoƙari, ina, mala'iku ya gagare su shigar da shi wuta ta wannan ƙofar. Suka sake yin ƙofa na gaba da shi, suka samu ‘yarsa na uku tana tsaye. Tun da aka je ƙofa har guda shida ga baki ɗaya, tun da ‘ya'yansa mata guda shida ne, duk aka samu ‘ya'yansa mata suna tsaye, suka hana a shigar da shi ta wannan ƙofa ɗin. Ya ce ana zuwa ƙofa na bakwai, sai kuwa ba kowa a wannan ƙofar, za shiga da shi. Kawai sai ya farka. Yana farkawa, bawan Allah nan sai ɗaga hannu yana cewa Allahumma rzuqni sabi'a. Yace ya Allah, ka azirta mini ta bakwai, ya Allah, ka sa wa matata wannan cikin tafi na bakwai ne, saboda shi ya ga abin da ya gani a cikin mafarkinsa. Saboda ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya nuna mana cikin hadisinsa ingantacce wanda Imamul Bukhari da Muslim sun ruwaito, wato ‘'ya'yanka mata za su zama shamaki na hana ka shiga wutan jahannama. Nana Aisha a cikin wani hadisi, Nana Aisha ta ce wata rana tana zaune a gidanta, sai wata mata ta shigo da ‘'ya'yanta guda biyu, tana neman abinci, tana bara. Nana Aisha ta ce ba abin da take da shi sai dabino guda ɗaya, sai ta ɗauka ta ba wannan mata ɗin. Tana ba wannan mata ɗin, sai matan ta raba dabinon guda biyu, ta ba wa ‘'yarta, wato da take hannun dama guda ɗaya, wanda take hannun hagu ta ba ta guda ɗaya, ta raba wa ‘'ya'yanta guda biyu ɗin, ‘'ya'ya mata ne, ita bata ci komai ba. To da ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya dawo gida, sai Nana Aisha ta labartawa ma'aiki sallallahu alaihi wasallama wannan abin da ya faru. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce manubtuliya bi shay'in min hadhihi albanat fa ahsana ilayhinna kunna lahu sitran minan nari. Manzon Allah ce dukkan wanda Allah Ta'ala ya basa ‘'ya'ya mata, duk wanda Allah Ta'ala ya basa ‘'ya'ya mata ko ɗaya ko biyu, bi shay'in, duk wanda Allah ya basa ‘'ya'ya mata ko ɗaya ne ko biyu ko uku ko huɗu, inda Allah ya ba mutum ‘'ya'ya mata ya kyautata musu, ya kyautata tarbiyyar su, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam za su zama shamaki gare shi ran tashi alkiyama, za su hana masa shiga wutan jahannama, za su zama shamaki, za su hana masa shiga wutan jahannama. Sannan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisi wanda yake ingantacce, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce mana ala jariyataini, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce dukkan wanda mana ala jariyataini, dukkan wanda wato aka azurta masa ‘'ya'ya mata guda biyu, sannan ya kyautata musu, ya yi musu tarbiyya, ya ba su ci, ya ba su sha, ya kyautata musu hatta ya buluga, har suka balaga, to ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ci yawmal qiyamati ana wa huwa kahataini. Manzo Allah ran tashi alqiyama ni da shi haka za mu kasance, haka za mu kasance ni da shi a wato ranar tashi alƙiyama, zaka zama makocin ma'aiki sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama. To ƴaƴa mata ni'ima ne wanda idan mutum ya gode wa Allah kan wannan ni'ima din, za su zama sababi na shigansa aljanna.